أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب يا من جده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا. لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليم على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmai, maza da mata, manya da yara irina da muka ga wannan majalisi mai ɗumbin albarka domin ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muka saba yi duk ranar Juma'a, wanda wannan tafsiri da muke ɗauka, wato tafsirul Jalalai. Insha Allah a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya a wannan tafsiri, tafsirul Jalalai. Wanda idan ban manta ba, mun gama magana kusan inda Allah ke ta magana akan ya bani Isra'ila, ya bani Isra'ila, ku zo ku ji abin da Allah zai faɗa, ku yi kaza, ku yi kaza. Insha Allah za mu tashi ne inda Allah ke cewa wa iz wa'adna Musa 40 laila. Bayan da an gama wannan bayanin, yanzu Allah subhanahu wataala na musu bayani akan al'amuran da ke haddasuwa ko al'amari wanda zai faru. Wanda mun ji magana Allah na cewa wa iz faraqna bikumul bahra, na yanda Allah subhanahu wataala ya tsaga musu kogi. Wato Allah ya tsaga musu kogi ne da su da wa? Da Annabi Musa. Inda muka yi cewa wai saboda mutanen nan ba masu godiyan Allah ba ne, daga sanda suka ga cewa Allah ya tseratar da su, sai sheɗananci ya bujuro musu. Daga nan sai suka ce, to tunda dai mu yanzu Annabi Musa Allah ya cece mu daga wannan Fir'auna mugu, to me zai hana mu ma ka sanya mana Ubangiji kama lahum aliha, kamar yadda suke da Ubangiji? Kaji ba an cece ku da mugu, wai bayan haka kuna cewa to tunda suna da Allah kuma a samu ku Allah. Wayannan mutane bani Isra'ila, Allah da bai gama magana a kansu ba, Allah zai ci gaba ma magana ne. Allah ya ce wa iz wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtum al-ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Dan haka a nan za a tashi don sai ya kasance musta'idda fa tafaddali mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Allahu Akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa iz wa'adna Musa 40 laila. Wato a yaƙin da ko a lokacin da muka ma Annabi Musa alƙawarin darare ƙwara 40. Allah subhanahu wa ta'ala ce summa takhaztumul ijla. Sannan a wannan lokaci kuka riƙi ɗan maraƙi min ba'adihi, wato bayan tafiyan Annabi Musa.
Allah ya ce wa antum zalimun, bayan kun kasance azzalimai masu zaluncin kanku. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce summa afauna ankum, a wannan lokaci sai muka yi afuwa, muka yi rangwame a gare ku. Allah ya ce min ba'di zalika, bayan abin da kuka aikata, mun muku haka ne la'allakum tashkurun, saboda wataƙila haka yasa ku gode ma Allah. Kun an yaka ai tabbas za ku gode ma Allah. Ana ka ko? Na. Da Allah subhanahu wa ta'ala kuma Allah ya ce wa iz atayna Musa alkitaba, yayin da muka ba Annabi Musa alkitaba littafi, wato at-taura wal furqan, da wanda ke bambanta gaskiya da ƙarya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to an ba su wannan littafi ne la'allakum tahtadun, domin kuwa kan nisa ku shirya. To Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma da ya ce wa izwa adna Musa 40 laila. Malaman nan suka ce wa izwa adna Musa 40 laila. Da Allah ya ce wa iz, wannan wa iz din ma'atufa ce akan jumla wanda take baya na Allah subhanahu wa ta'ala na nuna musu cewa su tafi san da Allah ya tserar da su daga wa babban makiyin su Fir'auna. Sannan bayan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa'adna. Wa'adna a yaren Larabci ne ma'anarsa alƙawari da muka yi. Tunda abun da muka yi alƙawari ne, to wani fi'ili ne? Malamai suka ce fi'ili madi ne wannan. Da shi da me da fa'ilinsa duk suna haɗe. Amma asalin sentence, asalin jumlar ɗin masdarinsa shine wa'ada. Da haka a nan ana nuna, Allah nuna cewa mu ne muka alƙawarin, sai a ce me? Wa'adna. Tunda al'amarin wanda ba a cewa ni, sai dai a ce muka. To Musa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, malamai suka ce maf'ulin bihi al-awwal ne, maf'uli ne na farko. Dan haka da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce arba'ina, shi ma arba'ina maf'ulin bihi ne amma asani na biyu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lailatan, dararen nan darare 40 ne. Dan haka lailatan tamyizi ne wal jumla fi mahallin jar bil idafa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amma matsalar shi ne summa takhaztumul ijla. Ittakhaztum ɗin nan a yaren Larabci asalin shi ne me? Ittakhadha, ya riƙa wani abu. Kaga za a iya cewa kamar akhaza ya ɗauka, ya akhuz yana ɗauka. Duk ittakhadha ƴan uwa ne da mushtaqat na me? Na akhaza. To Allah subhanahu wa ta'ala sai kuka yi wannan aikin ɗauka. Kaga fili ne shi, fi'ili madi ne. Allah sai ce musu al-ijla. Kaga ittakhadtum ɗin nan fi'ili ne da fa'ilinsa. Al-ijla kuma maf'ulun bihi al-awwal ne da shi, wato yana haɗe da wannan ittakhadtum din ne, na haka al-ijla ya haɗe da shi. Allah ya ce min ba'dihi, dan haka min harfin jar ba'dihi majrurun bihi. Allah ya ce wa antum wa haliya antum mubtada, wato wanda suka kafirce nan Allah ya ce to ku fa azzalimun ne, wato wanda suke azzalimai, kuma shi ne khabarin nan na jumlar mubtada. Wannan kafin mu shiga bayanin ayan nan ne mu ji abubuwan da take da alaƙa da wannan aya. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mu wa'annan mutane waɗanda suka kangare, Allah ce ku tuna, ba fa da ku Allah ke ba. Mun ji cewa wannan abun da ya faru da su ya faru da iyayensu ne asali. Allah ya ce ku tuna sanda muka yi alƙawari da Annabi Musa bi alifin wa dunaha, da dubbanni da kuma abin da ba su kai ta ba. To dai alƙawarin da muka yi ga Annabi Musa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alƙawari ne na me? Darare kwara 40. Daren nan me zai yi a cikinsu? Zai yi munajati ne da Ubangiji. Domin akwai tafiyan da Annabi Musa ya faɗa wa mutanensa zai yi. Ya ce musu zai yi tsawon dare kwara 40. Yanda Allah ya umarce shi ya gaya musu kenan. Don haka ya sanya ɗan uwansa Haruna ya zamo khalifansa a wurinsu. Umarnin shi kamar umarninsa ne. Don haka kar su zamo daga cikin waɗanda suka boɗare suke cewa sami'ina wa asaina. Ce in ba ku shawara, to maslahan ku shine ko me dan wannan na ce muku ku yarda da cewa sami'ina wa ata'na. Dan haka malamai suka ce mana da Allah ya ce Musa 40 lailatan, alƙawarin Allah ya yi Annabi Musa shine darare kwara 40.
Wato nu'ihi inda inqida'i hatta Taurat. Bayan karewan darare 40 ɗin nan za mu bashi at-taura. Lita'amalu biha, domin ku yi aiki da ita, wato at-tauran nan. Allah ya ce amma matsalan shine summattakhastumul ijla. Sai kafin ya dawo kuka riƙe ɗan maraƙi. Kawai kuka ɗauke shi ko me? A'a, kuka ɗauke shi a matsayin me? Allazi sarahu lakum Samiri ilahan. Wanda Musa Samiri ya zo ya sassaƙa shi ya haɗa shi gare ku, ya ce to wannan shi ne Ubangiji. Wa iyazu billah. Wannan labari ne wance kissa ne wanda kusan kowa ya san ta mashhuriya, al'amarin Annabi Musa da kuma Musa Samiri. Domin shi Musa Samiri mutum ne wanda ya yi nashi ɓannan ne bayan sanda ya lura cewa Annabi Musa baya, ya gane cewa Harun ne. Mafahimci cewa Banu Isra'il ɗin nan wannan imanin nasu bai da wani nisa da wani zurfi ba. Manyan da ake ganin su ne bayan Allah a ciki su ma ɗan tangal-tangal suke yi. Sai ce za ya yi istiglalin wannan fursa ya yi musu abin da zai yi. Sai ya sassaƙa musu ɗan maraƙi, mun san ai maraƙi, sai ya gama sassaƙa musu amma da ƙasa. Sai ya ce in faɗa muku wani abu? Ka ce, sai ya ce wannan ɗan maraƙi shi ne Ubangijin. To yana faɗa musu haka sai cikin ikon Allah kuma suka ɗan maraƙi na motsi ko. Haka kenan kamar yana da rai. To su kuma saboda ƙananun fahimta da suke suka ce haka da gaske wannan ne Allah. Yana musu wannan ne Allah, amma Annabi Musa ya muku ƙarya, ya ce wai zai je wurin Allah, ya manta cewa ga Allah na Allah. Kuma sai suka yarda. Wanda abun da ya faru da asali shi ne, shi Musa Samirin nan wanda ya kafirce ma Annabi Musa, ya kafirce ma al'amuran Allah, mala'ika Jibrilu ne ya rene sa. To mala'ika Jibrilu da ya rene sa har ya tasa ya girma, to sai lura cewa duk inda mala'ika Jibrilu ya taka, to wannan wurin to sai ga ƙasan tana sheke, tana motsi, tana jijjigi. To sai ya zama yana ɗiban ƙasan nan inda take jijjigin nan sai ya dinga zubawa a jaka. Haka yi har ta tattara. Sanda ya je wurin Annabi Musa, kawai kallon al'amuran Annabi Musa yake bisa bakin sa ya shiru. To daga sanda ya samu wannan dama sai iba wannan ƙasa wanda ke motsi yake kamar da rayuwa a cikin sa. Zaka ko yana motsi sai sassaƙa musu ga ɗan maraƙi na ta motsi. Kuma suka yarda da shi. Bayan ga Harun ya faɗa musu kasi amma sun ji maganarsa. To abin nan da suka aikata Allah subhanahu wa ta'ala akan shi yake musu nasiha. Allah ya ce to kun manta bayan kun riƙe wannan ɗan maraƙin a matsayin Ubangiji, wanda wai saboda ma ƙarancin fahimta na wa'annan mutane. Yanzu a hankalin mutum in ma a cikin su ne da wannan ɗan maraƙin da Musa Samiri ma amma za a ce Ubangiji ya kamata su ce ma ai Musa Samiri ne. To da waye wannan ɗan maraƙin? Ai Musa Samiri ne ya yi shi. Amma ya yi abu suna gani ya fa kai mutum fa ka haɗa shi. Ya kuma ya ce muku to ga Allah kuka ce to shi kenan kun yarda. To wannan ke nuna maka cewa shiriya daga Allah ne. Domin a hankalin mutum da ya san idan aka ce mutum ne wanda mala'ika Jibril ya rene shi, hankalin mutum zai zama wannan mutum makila annabi ne ko bawan Allah na gaske. Hankalin mutum idan aka ce mutum gashi Fir'auna ya rene shi zai ce to sai dai abin da Allah ya yi. To sai aka ce kuma gashi mutum mala'ika Jibril ya rene shi gashi kuma ya kafirce ma Allah. Aka ce ga mutumin da kuma Fir'auna ya rene shi kuma gashi ya zama annabin Allah. Har kenan Allah subhanahu wataala ya tabbata ya khurujul hayy min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Haka Allah subhanahu wataala ya ce. Yanzu ana faɗa maka Fir'auna gashi nan Allah misali ma a ce na rayu. Kai dai ka san wanda zai faɗa haka akan Allah yana shi ma Ubangiji, ka san wannan da shi da mutacce ba bambanci. Amma ta hanyarsa kuma da ƙoƙarin da yi yana cikin wanda suka ƙara ba da gudunmawa na girman Annabi Musa da su ɗan uwansa kuma girman mutanen shi gaba akan abin Allah ne ya kana abin da wannan Fir'auna yake cewa. Shi kuma wanda muke ce ma mala'ika Jibrilu mun san girmansa amma kuma da abin da ya faru wannan shi ne ikon Allah. Bisa Imam Abu Sani yake cewa Rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tasha'u.
يا رب ثم صل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Amma yana cewa ya Ubangiji shirya shirya kace ya Ubangiji. Duk wanda Allah ya so ya shirya shi ke shirya, kuma wannan haske ta Ubangiji take shirya da duk wanda Allah ya so. To da haka wannan shine abun da ya faru. Mato malamai suka ce min ba'dihi ai min ba'di jihadihi, bayan tafiyan Annabi Musa ila mi'adina, zuwa ga alƙawarin da muka yi shi. Yanzu Annabi Musa ya tafi. Kaga kenan bayan tafiyan sa ne wannan ɓannan ta afku. Allah ce wa antum zalimun, ku kuma kuna masu zalunci, bittikhazihi, da ɗaukan wannan ɗan maraƙi a matsayin Ubangiji, liwad'ikumul ibada fi ghairi mahalliha, wurin sanya ibada a inda bata dace ba, inda ya kamata ibadan ba a yi a nan ba, amma wannan kuma sun yi. Suna ga wanzan ɓanna ya fi tasiri a wurin mutum. Wannan an ce ku bauta wa Allah sai ku tura, amma wannan tun da ɓanna ne gaba ɗaya har da yara kowa an haɗu ana yin sa. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce, to abin nan da kuka aikata na sanya ibada fi ghairi mahalliha ne, wannan zaluncin kanku ne. Allah ya ce to summa afauna ankum. Malaman su ga mana suka ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce summa afauna ankum shine bayan kun aikata wannan zunubin sannan muka muku afuwa. Abin da zai nuna maka Allah yana magana ne da waɗanda suka faru na bayan shine afauna ɗin Allah yana. Mun riga mu muka yafe musu. Allah sai yake magana kamar muhatabin da su yake ana ce daga nan bayan aka ga laifin kafi. Kaga kenan a fauna din na matsayin me yake fi'ili madi ne. To Allah ya ce an ku muta'alliqani bil fi'il madi. Min ba'di kuma me za mu ce mishi jari ne wal majrur. Zalika ismul ishara fi mahalli jari bil idafa. Allah ce min ba'di zalika la'allakum harfun mushabbab bi fi'l wa kaf ismaha tashkuruna al jumla khabaruha. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya yafe musu. Amma tun kafin ne Allah ya yafe musu za mu ji. Allah ce muka yafe muku ai ma'auna zunubakum, muka kankare zunubanku min ba'di zalika, wato bayan ittihas ɗaukan ɗan maraƙi a matsayin Ubangiji. Mun muku haka ne la'allakum tashkurun, saboda tabbas ku kwai godiya ga Allah. Ai tashkuruna ni'matana alaikum, kwa gode wa ni'imar mu akan ku. Kana ganin wanda ya ma mutum haka, mutum ya zo ya yi mishi haka, ya gode wa ni'imar nasa. To abin da Allah yake, amma sun yi ko ba su ba yanzu za mu ji. Allah ya ce wa iz ataina, a ran larabci wa iz din a matsayin da yake mu ji ɗazun wato maɗufi ne shi ma. Allah subhanahu wa ta'ala ce ataina, wannan fi'ili ne fi'ili ma ji tunda mun ba da. Kaga Musa zai zama maf'ulin bihi amma al-awwal. Alkitaba maf'ulin bihi kuma as-sani, wal furqana ismun ma'tufun ala alkitabi. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala ce musu la'allakum tul'alla da ismunta gaba ɗaya suna wannan, kuma la'alla harafi ne wanda ke nuna mai attaraji, ƙaunan wani abu wanda da yawa Alƙur'ani da Allah nan ba zai ta ɗauki ma'anan wataƙila ba. Wanzu ban la'alla wanda cewa tabbas abu kazan nan zai faru ne. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ta hatta dun to jumlar nan khabari ne na wancan. Na to Allah subhanahu wa ta'ala za mu ji kuma bayanin da malamai suka yi na tafsiri. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce yayin da muka ba Musa, Annabi Musa, alkitaba littafi, wal littafi alqur'ani ko ne ai at-taurata ne, at-taura ne, wal furqana, sannan da al-furqan. To me shi al-furqan ɗin nan? Al-furqan an samo shi ne daga faraka, yufarriqu al-furqan. Za mu ji mai fasararsa. Malamai suka faɗa suka ce alafin tafsiruhu ai al-fariqu bainal haqqi wal batil, wanda yake rabewa tsakanin gaskiya da abun da yake ɓanna, wal halalu wal haram, da abun da yake haram da abun da yake halas, haƙƙin ka ne ka aikata shi.
Hau ka tafi.
Allah ce mun muku haka ne saboda me? Allah ce la'allakum tahtadun, saboda ku ji tsoron Allah. Kan Allah ta ce musu la'allakum za ku kaza la'allakum kaza. So da Allah na so su imani ne su. Allah ya ce a farko la'allakum tashkurun, ya sa muka gafarta muku.
Yanzu mun ba Annabi Musa littafi da alfurqan la'allakum tahtadun, domin ku shirya. Amma za mu sun shirya ko ba su shirya ba. Allah ya ce wa iz qala Musa li qaumihi, ba ga magana fa kan su ba.
Alhamdulillah.
Yayin da, na'am, bismillah.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتهم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Allahu Akbar.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa iz qala Musa liqaumihi ba wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhadikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khayrun lakum inda bari'ikum fataba alaykum.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa yana magana da suwa da dai banu Isra'ila na wannan zamani na manzon Allah domin su tuna abin da ya faru da asalin iyayen iyayensu. Malaman nahu suka faɗa suka ce da Allah ya ce wa iz qala Musa, wa iz ɗin nan mun ji ɗazun me ita matufa ne dai akan duka dai akan su na kai ta kama me matufa ne dai. Qala fili me shi fili ma dai saboda Allah ya faɗa. Kaga Musa malamai suka ce fa'ili ne shi. Bi qaumihi zai zamo shi kuma jari ne wal majrur. Ya qaumi za mu ce daga harfin nida da kuma me za mu ce da kuma jumlan nida ɗin. Wannan ya da shi ake kira ita kuma wannan qaumi ɗin malamai suka faɗa suka ce to ita ce munada ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala faɗa musu cewa innakum zalamtu anfusakum. Tabbas lallai ku wa'annan mutane zalamu kun zalunci kanku. Allah na faɗa ba idan kuka yi abu zama cewa kun zalunci kanku. Idan kuka yi kaza zama kun zalunci kanku ba muka zalunta ba. Nan Allah ya faɗa musu kai kun mai ne ba ma kun za ku yi kaza ba ne kun ma riga kun zalunci kawunan ku. Kaga zaluntan kanku nan zalamtum fi'ili mai fi'ili maji ne. Dan haka anfusakum maf'ulin bihi ne shi. Allah subhanahu wa ta'ala ce bittikhazikum jari ne wal majruri al-ijla maf'ulin bihi shi ma ne. Allah subhanahu wa ta'ala ce musu fatuhu fatuhun nan me shi ai fi'ili amri ne. Allah na ba su wani su me su tuba. Har fa Allah ya baka umarnin ma ka tuba ina maka in ka tuba zai yafe maka. Su wa'annan so ake ma su tuba. Amma su dan za a kare su ba su taɓa yi ba. Na ana cewa ku tuba mana. Irin kamar mutum ya maka laifi ne lokaci za ka zo ka bani uban yafe maka. Haka kenan ma kai ne ma ka fi san shi akan kai shi. Shi bai ma san kai shi ba wani kawai ta rayuwar shi. Kai ne ka damu da shi bai damu da kanshi ba. To su haka Allah subhanahu wa ta'ala Allah ne ya damu da su su ba ruwan su. Ta Allah ya tafa tubu ila bariku. Wanda fa ya halicce ku ku zo mana ku tuba wani magafaran shi. To Allah subhanahu wa ta'ala saboda rahamar shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ila barikum zuwa ga Ubangiji ku amma fa ku ga wani babban al'amari in ji kuna so ya gafarta muku Allah ce faqtulu anfusakum. Faqtulu ɗin nan shi ma mai fili amri ne. To umarni ake ba su nasi ne. Su yaƙi da kawunansu. Ku yaƙe junan ku kashe kawunan ku. Tunda Allah ya faɗa musu haka a nan za a gane shin da gaske suna son tuban ko ba sa so. Allah ce to ku yaƙi. Amma an fusa ku tsakanin junan ku ba wasu za su je ku yaƙa wancan ku je kuma su ku sama su ba a kawunan ku za ku wa. Kaga shi ma an fusa ku ɗin nan har zama an fusa ku mafulin bihi shi. Allah ce zalikum khayrul lakum inda bari'ikum fataba alaykum. Kaga shi wannan bare da Allah yake ta faɗa mana ma'anar shi shine khaliq ko munshi wanda ya halicce ku yake kiwon ku tun babu ku ba a san za a yi ku ba Allah subhanahu wa ta'ala ya yi.
Wanda ya wannan abin kaga kam ya cancanci ka nemi tuba wurinsa. Tunda yi ka kam ba wai na nuna cewa in ka nemi gafara shi ba zai gafarta maka, in ka nemi ya gafarta maka ba zai gafarta maka ba. Allah ya ce innahu, lalle Allah, huwa tawwab. Kaga inna ɗin nan da ismi ne tare da inna, da haka huwa da migi ne munfasali. Allah ya ce tawwab kuma shine khabarun inna, na mun ce inna tare da ismin ta shi ma. Naka Allah subhanahu wa ta'ala ce lalle Allah shine tawwabun khabari, arrahimun shi kuma shine khabaru sani da Allah jumla musta'anifa.
Na'am.
Na ga magana da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa ko inda mutane, to malaman tafsiri suka faɗa mana suka ce wa iz qala Musa li qaumihi, yayin da Annabi Musa ya faɗa wa mutane shi, allazina abadul ijla, wa'anda suka ce za su bauta wa dan maraƙi da kuma suka bauta mishi. Ya koma Annabi Musa ya ce musu, ya ku jama'a na, innakum zalamtum anfusakum, lallai ku kun zalunci kawunanku, bittihazikum al-ijla, da riƙon ɗan maraƙi a matsayin cewa shi ne ilahan Ubangiji. Allah ya ce fatubu ila bari'ikum, ku koma ku nema gafara wurin bari'ikum khaliqikum, wanda ya halicce ku, min ibadati, ku koma ku bauta mishi. Allah ya ce na haka abin da za ku iya gafarta muku shine faqtulu anfusakum, ku yaƙi tsakaninku, ai liyaqtulal bari'u minkum al-mujrima, wanda yake bai yi laifi ba ya yaƙi wanda ya yi laifi. Kaga da aka zo Annabi Musa abin da yi shine aka fitar da waɗanda ba su laifin ba, wanda suka ce a mu ba za mu yi ɓanna ba, bayan Allah kenan waliyan ciki aka ce to to waɗannan da suka boɗare suka ce a abotan ɗan maraƙi za su yi, aka ce ku gefe, tunda an san an raba su yanzu, to a lokacin sai a yaƙi. To abin da ya faru kenan a yaƙi. Wane suka faɗa suka ce wannan yaƙi da aka yi, za mu ji a gaba ba daɗewa adadin mutanen da aka kashe daga cikin wanda suka saɓa wa Allah ne. Ba maganar biyar ba ne ko 10 ba, sun faka ɗaruruwa ake magana. To kuma su wa'annan waɗanda suke mutanen kirkin a ‘yan kaɗan ne su. Saboda gurin Isra'ila za ka ga mutanen kirkin cikin su kaɗan ne. Duk yawanci ga akwai dai gurɓace gurɓace. Ya sa Annabi Musa ya ƙoƙari da su. Da dai za mu ji yadda yaƙin ya kasance a baya. To ko in ce a gaba. Malamai suka faɗa suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ce zalikum, wato ai alqatla, wannan yaƙin da za ku yi, khairul lakum, shi yafi muku, inda bari'ikum, a wurin Ubangijinku. To ta yi mun fi alkhairi a wurin ta ma za a yi yaƙin nan? Wani ɗan ɗa ne wurin wanda yake mutumin banza, ga yaran mutumin kirki, an ce a yi yaƙi, kai ka san dai ko da Allah ya ce zai yi, yana ganin haba ta ne kashe baban shi. Wata tana zama to wannan ɗanta ne, ga wannan tana gani kuma tana cikin wanda suka saba. Da duk kawai cakuɗawa kai bai saban Allah da mun saban Allah kawai yaƙi da wani ya san wani abu ne wani ɗan wani ne. To saboda Allah ya san haka, fa wafaqakum bi fi'li zalika, sai Allah muku gam da katar ya ba ku sa'a na ku aikata wannan abun cikin sauƙi. Taya wa arsala alaikum sahaba, sai ya saukar muku da wani girgije, wani iri sauda baki duwal. Ya mana mutum ba zai iya ganin kowa ba. Kaga mutum zai yaƙi ba wanda zai yaƙa ba ma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce li Allah yubsira, malamai suka ce Allah ya kane li Allah yubsira ba'dukum ba'da, saboda kada shashi ya ga shashi, ko ya kai duka kake ko ya kai mutum, ko yana kai hannu ya ji an yi ihu kawai, ko yana yi ya ji kai ya fada ƙasa, bai san wa yake wani gidan ma ɗansa yamma, wani babansa. Dukan Allah ya haka ne saboda kada mutum ya ji cewa ba zai iya haka ba. Fayar hawu ba tare mutum ya ce zai ma wani wanda zai kashe tausayi. To aka da aka yi ta yaƙi hatta kutila minkum na hawa 70,000, 70,000 daga cikin wanda suka sa wa Allah sai aka kashe su. Ai 70,000 ba wasa ba. Wasa ba. Wannan fa irin yaƙin faɗa aka kenan. In ka san in dai a ci akwai haske nan mutum ba zai yi wannan yaƙin ba gaskiya, a'a ba zai yi ba. Mutum na ganin cewa ko wannan na ba ne koyi bayana zai taimaka mishi. To Allah ya haka yanzu dan ka a sami irin wannan al'amari. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma fataba alaikum, suna yin hakan kuma sai Allah ya tawa musu, ya gafarta musu. Amma ka wasu fito na Malamai suka ce qabla taubatikum, tun fa kafin ku nema gafaran na Allah gafarta muku. Dama can Allah ya gafarta muku, amma yana so ya gwada ku yanzu wannan abu. Saboda su za ka kamar mutum a matsayin bawan Allah, amma da za ka ɗan gwada shi sai gane gaba ɗaya ma kai a bakin abu za gane kawai gaba ɗayan da ya fara, sai Allah ɗan gwada shi ne, sai Allah ya gane a to ashe daga gaske akwai ɗan imani. To Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, wanda malamai suka ci dama can Allah ya gafarta musu. Innahu huwa tawwabur rahim, don Allah shine mai yawan gafarta bai ko mai jin kai gare su. Allah ce wa iz qultum, Allah ce wa iz qultum, yaƙin da kuka faɗa, wato su wa kenan? Su bani Isra'ila. Wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa akhadhatkum as-sa'iqa. Wato yana kuka ce ma Annabi Musa, mu ba za mu iman da kai ba hatta nara Allah jaharatan, har sai mun ga Allah kuri kuri. Allah ce to fa akhadhatkum as-sa'iqa, a take a nan sai abun nan da ake ce ma tsawa sai ya zo ya ɗauke ku gaba ɗaya ta kwance. Wa antum tanzuruna, ku kuna ji kuna gani kuna kallo. Za mu koma ƙara ji in ji bayan da malaman tafsiri za su faɗa. Wa iz qultum, yayin da kuka faɗa, wa qad kharajtum ma'a Musa, bayan kun fito tare da annabin Allah Annabi Musa, lita'taziru ila Allah, domin ku yanki hanzari a wurin Allah, min ibadatil ijli, na laifin da kuka yi na me? Na bauta ma ɗan maraƙi. Yanzu an gane cewa an yi laifi ne, kaga sun yi hankali kenan, zama bayan Allah sun gane to Allah da ya gafarta musu, amma ya kamata su je su nemi hanzari a wurin Allah. Na ce to Allah mun yi laifi, a ƙara gafarta mana ne. Wanne Musa da ya ga cewa suna son a haka, sai Annabi Musa bai yarda da su ba. Na san yawancin su ba su da wani hankali ba. Sai ce abin da za a yi ba da kowa za a ji ba. Za a zaɓi bayan Allah ciki ne manyan waliyan wanda an san su ne suka yarda da Allah da gaske. Sai Annabi Musa ya sassaɓi bayan Allah a ciki wanda su ibada na alwan su ce wannan da wannan da wannan su fito. Haka ya zaɓi bayan Allah na gaske. Ce da ku za mu je. Ku ne wanda za ku tsaya a matsayin kamar wanda za su wakilci raguwar sauran. Suka tashi suna jin daɗi za su je tare da Annabi Musa, shi kuma Annabi Musa zai nemi musu hanzari gun Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai za mu ji me suka ƙara faɗa mana bayan haka. Malamai suka faɗa suka ce lita'tazu ila Allah min ibadatil ijli, na abin da kuka yi na bautan ɗan magari, wa sami'tum kalamu, to kun fa je wurin. To abin da ya faru ya faru, Annabi Musa ya je domin ya nemi musu hanzari wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da wannan hali su kuma sai suka ji maganar da ya haddasa tsakanin Allah da Annabi Musa. A lokacin Allah ba su damar sun ji, kullum su ya ji. To, a nan matsalar take. Me ya faru? Bayan sun ji suka ce, ya Musa, Annabi Musa na dawowa yana jin daɗi, hai, ai gaskiya ku fa ji daɗi. An fasa mu abin da ake so. Sai suka ce, ya Musa, ya Annabi Musa, sun gane wanda ya gane wannan magana ba wani ladabi a ciki. Lan nu'mina laka. Har abada lan fa ba za mu taɓa imani da kai ba. Hatta na ga Allah jaratan. Mu fa sai mu ga Allah nan kuri kuri ne kawai. Me ya rage to Musa? Mun ji muryar shi kawai ya zo mu gan shi a gama kawai. Su idan sun gan shi za su yi imani. Yanzu ma wai ma Annabi Musa ya ce musu. Wannan fa su ne ake gani bayan Allah ba. An taho da su. Amma wai su ne suke cewa ai sai sun gani sannan su imani. Tunda sun ji su gani. Ai ana cewa gani ya kora ji. Idan sun gani to za su tabbatar da a'a da gaske ne ya ci ta abota shi. Ga wannan abu da suka bugo da shi yanzu kuma an dai Musa ya ji da su. Za mu ji abin da zai faru. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musu sun faɗa suna so su ga Allah jaharatan, ai iyanan ido da ido da idan nan nasu suke so su ga Allah. Allah ya ce to fa akhadhatkum as-sa'iqatu, a wannan lokacin sai as-sayhatu, wato wani tsawa mai tsananin tsawa mai ƙara wata ɗauke gaba ɗaya. Ba ko ta ɗauke su sama ba, a'a, rayuwar su ɗauka gaba ɗaya kawai. Kan kuka ga mutum ya kife ƙasa. Ba maganar shi ko ya mutu. Haka ta kashe su gaba ɗaya. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa irin mutuwar mu, Allah ce wa antum tanzurun ma halla bikum. Kuna ganin abin da ke faruwa da ku.
Ka wannan mutuwan ya fi tsanani ba. A ce ana bin ma mutuwan layi layi, ka san mutum ya fi tsorata. Yana ji yana gani wannan na mutuwa, wannan wannan sai shi. Ba kuma yanda zai gudu, dole sai ta kama. Allah ce kuna gani ta ɗauki wannan, ta zo wannan, ta zo wannan, haka ji ta gama ne. Mutum da kuma abin da ya faru da ku na gaban ku ai su ma za su gani zai faru. Amma za mu ji me faru bayan haka. Allah ce summa ba'asnakum. Na'am, bismillah. Amma ce.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ce ma wato su banu Isra'ila, wazallalna ko summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. To abin da ya faru bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki rayukansu gaba ɗaya da wannan tsawa. Allah sai ce to amma cikin iko mu kuma summa ba'asnakum, sannan sai muka tada ku. Wato a hayainakum, sai muka raya ku. Raya ba mutuwa suka yi, amma Allah ya raya su. Ka dafa abin da Allah fa. Wai a ce mutum ne sa'a ma Allah. Allah sai ya kashe shi. Masa Allah ya ce to yanzu na raya ka. Ai ka san ko mutum ya cika ɗan. Har mutumin da zai yi abun da ya so. Yanzu su wayannan mutane sun saba ma Allah. Sun gama wancan, sun yi wancan, sun yi wancan, sun yi wancan. An cetar da su daga Fir'auna, sun zo sun ce to tunda suna da Allah kuma an samu Allah. Sun bauta ɗan maraƙi, an ce to an yafi muku bari kawai. Ce za su je su nemi hanzari gun Allah, an je sun ce sai sun ga Allah. To an gama yanzu kuma an kashe su, Annabi Musa ya roƙi Allah, Allah ka gafarta musu. Allah ya ce to an gafarta musu. An raya su duka. Ka ko Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa musu shi mai yawan karɓar tuban bayinsa ne, kuma mai yawan rahama. Wannan magana kan ta zama haka. Don wa'annan mutane Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ma ke son su nemi gafara wurin sa ya gafarta musu. To malamai suka faɗa suka ce to Allah ya sun ya raya su. Min ba'adi mautikum, bayan da mutuwa kuka yi, la'allakum tashkurun. Wataƙila haka yanzu za ku gode ma ni'imomin da za mu muku. Ai ni'imatana alaikum, ni'imomin da za mu yi shi a gare ku, bizalika da abin da muka yi na me na raya ku bayan da kun mutu. Allah ce wazallalna alaikum al-ghamama. Allah ce bayan haka da abin da ya faru yanzu da an raya ku. Kaga wannan tsakanin wannan aya da wannan aya abu ne da tarihi dogo. Amma da a ce Allah subhanahu wa ta'ala dinna faɗan wayannan abubuwa, to da Qur'ani ya faka girma. Da zai zamo ƙato ne. A ce za a faɗi wannan tarihi da muka ce a je wuri kaza aka yi abu kaza aka je aka ɓoye aka yi kaza. Amma Allah subhanahu wa ta'ala babu wani abu da to wani abun sai an je wurin shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kan bai cewa suna wanzan Allah ke cewa ya Rasulullah ka tuna mana wa is fa'alna bikum kaza. Kamar nan da muka musu kaza ka tuna mana. Kaga tunda an ce ya tuna ne kaga ya sani kenan. To gun shi za a zo a yi wannan bayani shi. Idan an zo gun shi kuma sai ya fahimci abin da ya faru. To irin wannan al'amura da yawanci manzo Allah suke fayyace mana su da manya-manyan malaman wanda suka fahimci addini wanda abun su muka samu. To bayan haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa musu cewa muka saukar alaikumul ghamama, wato girgije, muka sanya girgije ya zamo abun da zai yi muku inuwa. Ai satarnakum bisihabi, muka suturtar da ku da girgije arraƙiƙi mai kauri min harri shamsi, saboda zafin rana fitihi a tihin da kuka shiga. Wanda wannan tarihi da al'amarin da ya faru al'amari ne wanda ya faru da Annabi Musa shi ma da al'ummarsa jama'arsa. Sanda Allah subhanahu wata'ala ya Umarci mutanen Annabi Musa da Annabi Musa su shiga wata ƙarya su yaƙi. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su je, Annabi Musa ya ce to yanzu ku je ku yi abin da aka ce ku yi. To suka kalli Annabi Musa da wannan ai ganin suka ce ya Musa lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fazhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Duk abin da suka gaya mana Annabi Musa. Lalle mu maganan gaskiya shine ba za mu taɓa shiga wannan ƙaryar ba har sai an ce mutanen ciki sun fito. To me muhimmanci an ce ku je ku yi yaƙi, dan kun ce ba za ku yi yaƙi ba sai mutanen ciki sun fito daga garin sai ku shiga, ko ku je ku yi a ciki. To ga ba amfani. Wasu ka ce to amma dai akwai wani maslaha ƙwara ɗaya. Fazhab anta wa rabbuka. Abinda za mu faɗa maka shawara Musa shi ka je da kai da Ubangijinka faƙatila sai ku je ku yaƙi. Haka faƙatila fa su biyu suke magana, ku bin ku je ku yaƙi. Amma na hawo na ka'idu muna nan muna jira. In an gama sai ku zo ku faɗa mana labari mai daɗi an ci nasara, mu dai muna nan muna jira. Wai bari ba mu Isra'ila. Kamar ba su ne aka yi duk wannan bala'in da su ba aka gama gafarta musu. Ba abin da suke so wai Allah da ya gama gafarta musu wannan wai ya je da Annabi Musa ya yi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya fushi na abin da suka aikata. To wannan tihu din to wani tafiya ne na ruɗawa, tafiya ne na ruɗani wanda mutum bai san tafiyan sa bai san hanyar sa bai san gaba bai san baya ba. To irin jarabawa da Allah ya musu kenan a wannan hali. Allah ya ce to tunda kun yi abin da kuka yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yanzu jarabawan da za mu shi ne su shiga cikin tihu. Allah subhanahu wa ta'ala musu jarabawa da cewa yanzu al'amarin tihu za su yi 40 sana yatihuna fil ard. Allah ya faɗa mana sun kusan shekara 40 suna wannan tafiya na tihu a cikin ƙasa. Wani tafiyan da suka yi na tihu na buɗewa da suka yi sai da suka yi tsawon shekara nawa? Shekara 40. Wanda idan aka ce a wannan yaƙi da aka fita aka fi jariri, ka yi san kafin da a fita ga ya girma ya matashi ya wuce matashi ya zama dattijo. To nan shekarun suka suna tafiya. Kuma tafiya ne wanda ba gaba take da shi ba ba baya take da shi ba. Sanda suka shigo inda za su je yaƙi sun kiyaye hanya, sun san ba za a mai kwana ɗaya ba za a zo saboda wuri ne ba mai nisa da inda suke ba. Sai suka yi tsammanin tunda za a koma yanzu an ce a juya, suna tsammanin kawai duk ma gajiyar yaushe a kwana biyu ba an sauka gida ba. Musamman ba haka ne al'amarin yake ba. Sai sun gama tafiyarsu suna ta gudu suna tsammanin nan ne hanya. Sai sun gama sai su ga ayan hanya wani ƙara tsoma yake. Sai suka yi shawara abin da za su yi shi ne su sa alama hanyoyin da suke wucewa. To tunda sun fara daga nan sai su yi alama a wurin sai su ta tafiya. Daga sanda dare ta yi sai a kwanta bacci, a ce da asuba za a tashi, kan wani ya tashi, kar kowa ya tashi wani bai tashi ba, ce to. Ana tashi a ga wannan alamar da aka yi, a'a wai mun kuma wurin nan ne na waya a ci gaba da tafiya. Dan a wuce shi da nisa, gobe da safe a ƙara ganin shi an dai dawo baya. Tafiya ne kuna gaba yana baya, kuna gaba shi baya yake. Wanda malamai wasu ma wasu malamai sun ce a wannan tafiyar aka yi na tuni tsawon shekara 40 ɗan wa'annan Musa Haruna ya wafati. Wai kuma ko wani abu mamaki, wai ai maganar tihu ba ne. Abun da aka ma wa'annan mutanen a rayuwar da suka yi na tihu na wannan shekaru 40 shi ne abun mamaki. Wai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wazallanna alaikum al-ghamam. Wai tafiyan da za su tafiya ne fa na sahara. Yanzu sahara idan rana ya jike shi, idan yana in iska na buso shi, sanyi yake ko me? Zafi za ga yana bugowa. To da ya daki rana, rana ya dake shi. Na ga a lokacin ma ba kwa wasa iskan nashi. Da iskan nashi ya dinga zuwa da zafi wanda ba kwa so. To irin wannan zafin, ga zafin rana, kai na soyuwa, kai na tafarfasuwa. Sai kuma abin Allah ya mana bani Isra'ila, sai Allah ya ce to tunda kuna shan wahala a cikin punishment ɗin da muka ba ku, na haka yanzu wazallanna alaikum al-ghamam. Allah ya samar da wani girgije mai kauri, Allah ya sa ya dinga musu inuwa duk inda za su je. Suna cikin punishment ne amma ga inuwa wanda ke musu inuwa dan kasu ji zafin rana. Kamar an sa mutum ne an ce ga punishment kaza, Sai a ce ka ajiye mishi AC gaban ka, ga fifita a gefe. Wani fa a ce na fa ka sa shi aiki ne na kana mishi hukuma, duk cikin punishment ne. Har ya zama a cikin masu punishment ɗin ma ɗan gata kuwa. To su ma fa haka Allah ya musu. Sun zama suna kan punishment na sabon Allah da suka kuma aka ce gashi an samu musu girgije wanda zai dinga ba su yawa. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa musu ce wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Ba iyakan nan muka tsaya ba. Ku fa gode ma Allah. Wai kun manta cewa wai bayan fa muku wannan abu mun sa muku abun da zai kiyaye ku daga zafin rana, muka saukar muku da manna wasalwa. Wato darba da kuma mai naman da ake ce masalwa. Wanda wa'annan abubuwa biyu, darba da fakara, wasu abubuwa ne waɗanda suke abu kayan nau'in abinci ne wanda yake daga aljanna Allah yake ba su. Da darba da fakara. Wato da Allah subhanahu wataala ya faɗa musu cewa manna wa salwa, to malamai masu mana bayani akan su. Malamai suka faɗa suka ce manna wa salwa kuma at-tarmijaini wa ɗayr as-samani. Wato shi mannan nan da muka ji wani abu ne wanda yake na ruwa kamar zuma zuma. Kaga kamar za a iya ce mishi abu ne mai ruwa mai zaƙi kamar zuma. Haka kamar mai kamar alawa nan me za a ce mishi kenan, kamar lemu ko jus kenan. To shi kuma wancan salwa aka ce nama ne na atsayi na tsuntsu wanda wani fakara ne, mun san fakara, wani babban tsuntsu za ka gan shi yana da ciki ta nama. Irin wannan tsuntsun Allah subhanahu wa ta'ala ya samu su. Amma fa wannan ba fa na duniya ba, wannan ne na aljanna haɗaɗɗe. Ga kuma wannan kamar a ce an ba mutum nama ne da juice yana cikin punishment, kuma ga AC a ce to gashi. Ka gama sai ka saboda punishment. Da su abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa mutane ke. Kuma jiddan su gode ma Allah, amma ina kawai su ba su imani ba. To bani Isra'ila kenan. Yasa har yanzu a duniya su suka addabi duniya ko ba za a zauna lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to mun muku wannan al'amari. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kulu min ɗayyibati ma razaqnakum. Naka ku ci min ɗayyibati daga daɗaɗan ma razaqnakum, abin da muka azurta ku da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tudkhulu, amma kada ku ce za ku goyi wani abu. Kawai ku ci ku ci. Dan ka san adam idan ya ga abu da yawa sai ci dan ɓoye guzuri da an juma in ci. To Allah shi kuma bai son wannan abin shi. Kawai ka ci yadda ka ci kale to ba da ka. Tunda Allah ki kawo zai kawo a sai dai sun ɓoye. Tunda su gane Allah ya ce ka a ɓoye, suka ce to sai mun ɓoye. Suka koma idan an ci su saba gun a daga. Sai a ɓoye. Bayan sun san an jima Allah zai kawo, in ya kawo a fito da wancan a ci da yawan wannan ƙara ɓoyewa. Dan dai su fita wurin suna mutane yau fa ga abincin nan da muke ci. Amma shi kuma Allah ya haka mazai ba, tunda ya ce ka yi kuma in haka an saba masa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to bayan haka malamai suka ce fa kafaru ni'mata, suka kafirce wa ni'imar nan. Wa dakhalu, sai suka ɓoye fa kada Allah ya ce to yanzu an daina bayarwa. Idan kun samu kuke ɓoyewa to an daina bayarwa, sai a ɓoye mu gani. Har ba abin da za ku yi kuma sun cika cikin wani hali su kuma Allah ya ce amma fa kawai shi tsammanin cewa ai mu ne matsalan me yasa muka yi ba wa ma zalamuna. Allah subhanahu wataala ya ce wa ma zalamuna walakin kana kawai sai sun zalunce mu, wai ko mun sun toye mu, ko wasu su zamanin cewa ai ya kare ne aka rubuta musu cewa kan a ba wanda suka mana da sun su da rashin cin su ba abun da zai rage mana hana su ba wai zalunci kan ba ne ko zalunci su ba, su san cewa in ma ne kanu anfasuhum yusrifun, su ne ke zaluncin kansu da kansu. Wannan zai zalunci kanshi da kanshi, kaga ya cika azzalimi ke. Sai aka ce azzalimi bai zama azzalimi sai fara zaluntar kanshi. To ko da suka zama azzalimai a duniya, dama sun fara zama azzaliman kansu. Tunda wannan mutumin da Allah zai wannan illa shi na Allah subhanahu wataala ya ce da annahu baluhu alaihim, ai bala'in haka akan wa yake, akan su yake. Tunda an daina ba su yanzu waye shiga cikin wani hali su ne naka ai kaga su suka zalunci kansu kuwa da kanka a faɗa maka ga illan abu ka ce sai kai na haka. Allah ya kiyaye mu irin wannan ɗabi'o'i. To abin da su wa'annan mutane suka ke. Allah ya ce wa izu qulna dukhulu na'am.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, wa iz qulna, to bayan abun da duk ya faru a gan fa magana kan su ba. Allah ce wa iz ya Rasulullah ka tuna iz qulna yadda muka faɗa. Kaga iz ɗin nan ya gaba ce da irin wancan, wato maɗufa ce dai, duk da ana haɗa magana ne kan fa ka manta da aka yi kaza, kan fa ka manta da kaza. Tuna yanzu Allah bai gama magana akan su ba fa, har yanzu akan su ake magana. Qulna ɗin nan fi'ili madi ne. Udkhulu fi'ili mai fi'ili amri ne. Haka Allah umarni yake ba su, haka hazi an gama zai zama shi ma maf'ulin bihi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ce na su shiga alƙaryar to su kira na alƙaryar, shi kuma shi ne badali mansubi. Haka inda Allah yake so shiga shi ne wani gari. To za mu ji sunan garin, kuma za mu ji abin da Allah ya sa ya ce su je garin, da abin da za su yi a cikin garin, da abin da ya sa za su yi. Allah subhanahu wa ta'ala ce yayin da muka ce musu wato lahum ba'da khurujihim min at-tih. Wannan ya faru ne, mun ga musu wannan ne bayan fitansu daga halin tihun nan da rudani. To an gama fita tihu, Allah ya gafarta musu, sai su yi me? Sai su ji daɗi, su gode wa Allah, sai ta na Allah ya gafarta musu, sai su zama bayan Allah. Amma ina next an ƙara wani sabon season. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa wallahi ba su tuba ba, za ku ji me suka aikata. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce bayan an ce su shiga wannan alƙarya, ai Baitul Maqdis, wato Baitul Maqdis inda muka san Masjidul Qudus yake kenan, wato Palestine. Allah ya ce ku shiga Palestine, to shine ina wannan wuri wanda ake ce ma fadkhulu alƙarya, to wannan shine ƙaryar din. Au ariha, wasu malamai suka faɗa suka ce ko bai zama Baitul Maqdis ba, to sasanninta, to wannan inda aka ce su je fa kenan. To tunda Allah subhanahu wataala ya ce su je, to me za a je a can? Malamai suka ce Allah ya ce fakulu minha haisu shi'tum ragada. Tunda shan a tsaye musu da kawo musu da abinci, kaga suna cikin yunwa da kishi da me da me. Allah subhanahu wataala ya ce don kun shiga fakulu minha haisu shi'tum ragada. Ku ci komai da kuka samu duk ta yanda kuka so, ta inda kuka so ku ci ko ta inda kuka so ku ci. An ƙayyade mu. Har wani aka ce fa min hakoi haisu shi'tum ragada. Ba wani a ce nama kaza ɗin nan shi ba wani kar ku ci shi kawai, su kanan fa komai aka ce musu, an ba su dama mu ƙayyade. Allah subhanahu wataala ya ce wasi an ayalwace, la hajira fihi, ba laifi dan ku ci da yawa, ku ta ci kawai. Allah ya ce amma wadkhulul baba sujjadan, amma ku shiga kofan wannan gari ne sujjadan, kuna masu sujjada. Ai babu ha kofan wannan ƙarya sujjada da munhanina, kuna masu durƙusar da kanku za ku shiga garin nan. To abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa musu kenan. Wa qulu, idan kuma za ku shiga, ku shiga kuna cewa ne me hiddatun, wato mas'alatuna kan ma'anan shine abin da muke nema, hiddatun ai an tuhaddu anna hadayana, wato kuna cewa hiddatun, wato a sarayar da zunubanmu, da ha'un hiddatun a sarayar da zunubanmu, hiddatun a sarayar da zunubanmu. Abin da za ku zo kuna cewa kuma kuna me, kuna sujjada. Abin da aka ce su kenan kawai, shine kadai. Amma idan kun shiga ku ci ko me kuke so, iya da kuke so. Abin da Allah subhanahu wataala ya ce musu kenan. Allah ya ce idan kun yaka naghfiru lakum khatayakum, za mu gafarta muku zunubanku. Wa fi qira'atin biliya, a wani gurin malamai suka ce yaghfiru lakum khatayakum, wani gurin kuma naghfiru lakum khatayakum. Malamai kuma suka ce biliya'i, wata ma ruwan da ta'un ne. Haka Allah subhanahu wataala faɗa musu cewa to Allah subhanahu wataala zai dai gafarta musu zunubansu.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce khadayakum, khadayakum asalin shi daga me? Khadi'a, khada, kuskure kenan, zunubai, abin da ka aikata wani abin dan da gangan dina daga ciki. Allah ce wa sanuzidul muhsinin, wanda suka aikata aikin alkhairi su kuma za mu ƙara musu da lada. Dan a cikin su ba kowa ba ne mutum banza ba, ya kamata mu gane haka. Akwai waɗanda suke mutanen kirkin a cikin su. To ku muhsinin Allah zai ƙara muku, ku masu laifi Allah zai gafarta muku. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ne ma daga cikin wannan mutanen kenan. Bid'ati sawaban da da'a ne suka ya ƙara musu lada. Allah ce fa baddala allazina zalamu. To waɗanda suka zalunci kansu fa baddala sai suka canza allazi na zalamu, wanda suka zalunci kansu suka canza wannan magana. Ƙaulan suka canza wannan magana da wani kalma da wani magana. Kaga abun da aka ce musu suka canza da wani magana. Ghairal lazi qila lahum, suka musanye shi da abun da aka gaya musu. Suka kawo wata kalmar can. Malamai suka ce to faqalu sai suka ce habbatun fi sha'aratin. Wato abin da suka canza suna faɗa cewa suna neman alkama a samu su a ɗan wannan kwana. Suka shiga da kwano suna cewa alkama a cikin kwano, alkama a cikin kwano. Ba ma magana wai akan matsalan ba ne ma shi. Wai ba an ce ka ci ko mai kaso. Me magana wai a sa maka alkama? Me babu a cikin garin da ba za ka ci ba. A'a, kawai dai sa'a wa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bayan wanda suka hanci kansu sun faɗi wannan kalma, wa dakhalu yazhafuna ala astahihim. Kuma maimakon su shiga suna sujada sai suka shiga suka waiga suna jin duburin suna da ta baya, suna tafiya ta baya suna nuna kwano. Maimakon a shiga ta gaba ana sujada sai a shiga ta baya ana jin dubura kawai ba za a dai ji abin da Allah ya ce. To Allah subhanahu wata'ala ya ce fa'anzalna alal ladzina zalamu. Naka sai muka saukar akan waɗanda suka zalunci kansu. Wato malamai suka ce fi what is zahir mawdu'ul mudmar mubalaghatan fi naqbahi sha'anu. Allah ya kan nuna mummunan mafi munin aikin da suka aikata. Abin ya girmama, ya girmama. Allah ya ce abin da muka saukar musu shine rijizan, wani azaba ne wanda Allah subhanahu wataala ya yi shi. Da aka ce rijizan, aka an fassara shi da azaban amma ta'unan mai tsananin tsanani wannan azaba. To sun ƙara fusata Allah, sun yi a can an gafarta. Yanzu fa kan fa a ce na mutum ya gama laifi, an sa shi a prison ya shiga wuta, yana fitowa kawai sai wani laifin. To kana tsammana ce za ka kale shi? Ai za ma fi ƙara danƙe shi a ce wannan an ƙara kama matsala, wannan ma ka dawo kawai a cikin bala'in ka. To su ma baka suka suna fitowa daga tehun nan, habba sai sabon aiki. Allah subhanahu wata'ala ji to abin da wayannan mutane suka aikata kenan, gidizan minas sama'i, wannan azaba daga sama, bima kanu yafsiqun, bisababi fusqihim, saboda abin da suka aikata suke na fasikanci, fasikin da suke yi, ay khurujihim an ta'a, fitansu daga da'a. Fa halaka minhum fi sa'atin 70,000. A take a nan 70,000 daga cikin su suka halaka. Irin abin da ya faru na baya, adadin wanda suka saba wa Allah, wanda aka yaƙa nawa ne? In ji 70,000 ne. Su ma wannan zuwa ɗaya kawai, fushin Allah, 70,000 suka ƙara, aka ƙara sa su, au aƙalla ko suka ce a ba su kai hakan yawa ba, sun yi ƙaranci. Haka wannan shine abin da ya faru. Masu da bayan lokaci yayi ba. Allah subhanahu wata'ala bayan yana Allah subhanahu wata'ala bayan ya ma wa'annan mutane jarabawan da zai musu, ya halakar da su. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa izistasqa Musa li qaumihi fa qulna idrib bi asaka al-hajara fanfajarat minhu isnata asharata ayna.
Allahu akbar.
Wayannan fa mutane Allah subhanahu wata'ala kaji har yanzu fa bai ga magana akan su ba. To dai gaba ɗaya tunda muka fara har zuwa yanzu akan su Allah yake ta magana kan bani Isra'ila. Allah subhanahu wata'ala a nan kaɗai ya isa gane cewa wa'annan mutane kaɗai su kansu hatsari ne sai a kiyaye. Su ne Jewish wannan zamani. Haka mutane ne wanda sun saba ma Allah subhanahu wataala san ransu, amma Allah subhanahu wataala shi kuma ya gafarta musu, yana cewa shi tawwabu rahim ne ga wanda zai saba masa. Sai kuma kai malamai suka ce ka dage ne ka nemi gafara wurin Allah, shine kawai abin da za ka yi musu. Haka idan mun zo satin sai a kiyaye, za mu tashi inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa iz istasqa Musa li qaumihi fa qulna idrib bi asaka al-hajar fa fatarat min 12 ayna. Na saboda ƙarancin lokaci ana samu dakata da fatan faɗa daidai Allah ya ba shi. Abin nan bai kuskure kuma Allah ka yafi mana alfaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya mu kawo bukatun sa na zahiri da batini.
Amin.
Mu tsayi asara wa ba'i da za'i faka wa kai shi ne ma shi ci ma hukunya da nashi na wanda mu gani da shirin mutum da asir na zahiri da batin Allah ya kiyaye mu alfaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام
على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله